To wannan baitin yana da wani abu, zan faɗi wasu abubuwan amma na shi gaskiya wasu ba zan faɗa ba gaskiya, saboda abubuwan suna da tashin hankali. Mazzik wa farriq shamlahum ka shamli adin idh nusir. Mazzik wa farriq shamlahum ka shamli adin idh nusir. Wannan baitin yana da sirrika da dama gaskiya. Eh, akwai wanda zan faɗa. Eh, a cikinsa ina tunanin shi kaɗai zan wannan saboda zai amfani kowa da kowa. Eh, to, yanda gari ɗin nan mutane wasu ɓangaren 'yan uwanmu ba lafiya ɗin nan ake zuwa ayi ta'addanci, ba a san hawa ba, ba a san sauka ba. A taho da mutane a hau kan babura. Kai, la hawla wala quwwata illa billah. A zo kawai mutane ba san hawa ba san sauka ba, kawai a buɗe musu wuta. To irin wannan in ta tashi, ko kuma kafin ta tashi ɗin, ana rubuta wannan mazzik marzik wa farriq shamlahum ka shamli adin iz nusir, amma a jikin ƙwan jimina ake rubutawa. Kun ga ba zai yiwu, za a iya yi a ajiye, ko kuma ta inda aka san suna ɓullowa za a iya zuwa binne kawai. Mazzik wa farriq shamlahum ɗin nan ake rubutawa a jikinsa, za a yi ta rubuta har sai an rubuta sau 41. Ko da me za a iya rubutawa, maka dai za ta iya cikewa kafin a kai 41, ko fensil ko mene za a iya rubuta ko da tawada ɗin. Eh, to in aka gama rubutawa, yanda dai abin ake kamar ainihin yanda suka fitar da sirrin in ana yaƙi ne, to in kuka kalli abun abokan gaba kuka jefe su da wannan ƙwai, to duka Allah zai halakar da su. To kun ga yanzu ba zai yiwu a ce wai sai sun taso ba sannan a jefe su da shi, sai a binne kawai a iyakar gari. Insha Allah wannan gari ya tsira daga sharrinsu, alfarmar shugaba alaihi salatu wassalam. Wannan baitin ana farraka abubuwa da shi. Yanzu misali akwai gidan giya a unguwarku ko gidan cata ko gidan mata, a rasa ya za a yi. To ana ɗiban ƙasar gurin. Eh, ana ɗiban ƙasar gurin ko ƙasar gidan, sai a tofa wannan addu'a a jiki. Mazzik wa farriq shamlahum ka shamli adin iznu 99. Sai a je a watsa a gidan. To wallahi al'azimu duka duka mutanen gidan nan sai sun tarwatse. Eh, sai Allah ya kawo dalilin da ya sa suka tashi. Eh, ba na ce ai firaku ba, akwai sirrikanta ne gaskiya, wanda kuma ana iya zuwa a rubuta a laya kawai a je a binne a wuri. Eh, in ana son wasu mutane su tashi. Eh, amma duka wayannan ban ba da sirrin, ga dai sirrikan da na ba da a jiki guda biyu. Eh, Allah ya ba mu nasara kuma Allah ya fi ƙarfin maƙiya addinin musulunci da kuma musulmai ɗin. 09025423666.